Yanzu Alhaji, kamar yadda ka yi bayani, ya kamata cikin bayaninka a ce ka gabatar da sunanka da kuma manuhohin ƙungiya, kamar yadda ni ji jawabinka na ƙoƙari da ɗan majalisa yake yi, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Ya kamata ita ma ƙungiya a ce an ka gabatar da sunanka da kuma manufarta da kuma dalilin assasa ta. Kamar yadda kuka ga sauran yankuna na Maru Bungudu sun yi ƙoƙari wajen ƙaddamar da nasu ƙungiyoyi da kuma gabatar da nasu buƙatoci ga jagora Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, domin su ma yankunan su su samu ci gaba. Kuma kuka ga ya kamata a ce ba a bar wanga yanki na Bela ta Arewa ba a baya ba, domin ci gaban da ke kawowa ita ma ta shiga ciki. To kamar ya sunan wannan ƙungiya da kuma dalilin assasa ta da kuma abin da ƙara ba ku ƙarfin gwiwa don ganin wanga ƙungiya an yi tafiya da kuwa?
To, mai magana na biyu kuma na ɗaya wanda ya fara yi, Alhaji Babangida Ƙa'ida, tsohon kamsila tun 1997. Sa'annan ya yi kansilan ADC sau biyu. Sa'annan yana da ƙungiyoyi kashi-kashi. Sa'annan Zanna ya san Alhaji Babangida, Alhaji Babangida ya san Zanna. Manuhohin wannan ƙungiya na faɗa ma tun farko, mun yi ta akan matsayin irin gudunmawa da muka ga Zanna ya kula da ƙungiyoyi. Mu muna da buƙatu, amma ba za mu sa su gaba ba. Don in kana wani ƙoƙari za a dibi a cewa don buƙata ka kaka wani ƙoƙari. Muna ƙoƙarin mu ga cewa Allah ya kai shi kamar yadda mun kai da shi lokacin da zo kamfen. Mun ka nuna mai in Allah ya yarda shi a gwamnan mu, shi a kowa namu da shahi APC. Kuma mun gwada mai yankin ga muna yi ne. Don muna fata ya dibo list tsoho, to zai ga abubuwan da mun ka gabatar. Sa'annan mun ƙungiya ga insha Allahu tana cikin ƙungiyoyin da duk gwagwarmayar da za a yi wata shahi Zanna, duk takarar da za a yi na ɗai tana iya shiga cikin ƙungiyoyin da za ta ɗauki mota ta goya mai ba har illa ma sha Allah, ko motoci har ya kai ƙarshen kamfen abin da mun ka ɗaukan mu. Sa'annan buƙatunmu waɗanda mun ka gani wasu ma ya yi su tun ba mu roƙai ba, ya taimaka mana tunda ita ƙungiya ga an yi ta da manuhohi masu kyau, amma bisa ga tahiyar Zanna. Tsakani da Allah, duk wanda a cikin ƙungiyar nan to yana yin ta ne bisa ga tahiyar Zanna tare da mai gida nai da irin alheran da suka yi. Manuhohin mu dai yankin muna ganin an bashi baya. Muna da 'yan boko wanda ya kamata a ce an asasa an taimaka musu. Mun ji kuma alheran da ya kai, yana ba scholarship, yana taimaka ma mutane. Sa'annan muna da asibitocin da ba a buɗa ba, irin asibitin mu ta Akuzo, ko an buɗa ta babu malamai, babu ma'aikata. Sa'annan akwai ƙaramcin malamai masu karantarwa ga makarantun mu kamar guda huɗu. Sa'annan akwai masallacin juma'a wanda an ka asasa mu na yanzu, su ma suna neman gudunmuwa. Ko ba gaskiya ba? To mu ce duka mun kawo buƙatun nan ba mu ga buƙata ta biya ba, bai kamata gare mu ba. Don ba ka azama mutum nauyi ba ka raka shi ba. Mu muna son in dai Allah ya yarda muna ya tabbatar da wannan abubuwa sun gudana, to cikin ijiya aka ƙyawuriya. Insha Allahu mun san buƙatunmu kamar Allah ya biya su gare. Don ba mu zuwa mu neme shi ya rasa mana. Wanda ya ma ba kai mai kuka ba, balle ka zo da kukanka ya zo har gidanka ya ma. To mu ita abubuwan buƙatar mu da mai girma Zanna dan majalisar mu wanda muka fata Allah shi mai gwamna, kuma Allah ka sa muna da rada mu hashi, Allah sa mu gani. To manuhohin ƙungiyoyin mu dai, to wallahi dai da manuhohin ci gaba mun kai su, ci gaba kuma mai kyau kuma a kai ne. Alhamdulillahi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, masu sauraron mu da bibiyan mu, kamar da kuka ji jawabin Honorable Alhaji Babangida Ka'ida dangance da ƙungiyarsu da kuma manufa akan tafiyar ɗan majalisar tarayya Zannan Bungudu. Muna godiya sosai, kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku jawabai da kuma manufa akan wannan ƙungiya. Waɗannan bayan Allah da kuka ga sun taru a nan, shugabanni ne na yankunan Bela ta Arewa waɗanda sun daɗe suna tafiyar siyasa, kuma har yanzu suna nan akan bakansu domin goya ma masu gaskiya da kuma riƙon amana baya. Muna godiya sosai da irin ƙoƙarinku da kuma gwagwarmayar da kuke yi dangance da tafiyar Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa kuma jawabi ya isa inda ake buƙatarsa.